Dangantaka tsakanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar Faransa sai ƙara lalacewa take a wannan lokaci. A wani yanayi na rikicin diflomasiya wanda ya samo asali tun lokaci mai tsawo. A halin yanzu al'amari sai ƙara dagulewa yake, inda kowane ɓangare yake jan daga da kuma ɗaukar tsatsauran matakai akan ɗaya ɓangaren. A 'yan kwanakin da suka gabata, ƙasar Faransa ta fitar da wata sanarwa wadda ta tsaurara matakai akan bayar da biza ga ma'aikatan diflomasiyar ƙasar Algeria wanda suke aiki a cikin ƙasar. Inda ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin ƙara tsaurara tsaro da kuma nuna ɓacin rai ga irin matakan da ƙasar ta Algeria take ɗauka akan ma'aikatan diflomasiyya na ƙasar Algeria. Kahin ka ce kwabo, ita ma ƙasar ta Algeria ta bayyana aniyarta na ƙara ƙarfafa wasu matakai wanda zai tsaurara kowane ɓangare tsakaninta da ƙasar Algeria, musamman ma wajen kan abin da ya shafi diflomasiya. Na san mutane za su ce menene namu a ciki wanda muka tsoma baki. Yana da kyau mu ringa sanya ido sosai da sosai wajen tafiyar maƙiyanmu a kowane ɓangare, mu ga irin takun da suke yi da kuma irin matakan da suke ɗauka wa junansu. Idan muna so mu san yadda al'amarin nan ya samo asali, yana da kyau mu waiwaya baya kaɗan 'yan watanni da suka gabata. A 'yan watannin da suka gabata, ƙasar Faransa ta kama ma'aikatan diflomasiya guda takwas na ƙasar Algeria bisa shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba da kuma zargin su wajen wasu abubuwa na ƙarfafa harkokin rashin tsaro da al'amari na ta'addanci. Baya da kwana ɗaya ko ƙasa da 'yan awanni kaɗan da ƙasar ta bayyana wannan aniya ta kama wannan ma'aikatan diflomasiya na ƙasar Algeria, ita ma ƙasar ta Algeria ta kama mutum huɗu ma'aikatan diflomasiya wanda suke aiki a ambasadan na ƙasar Algeria na ƙasar Faransa wanda yake ƙasar Algeria. Masu bibiyar mu da dama na san sun saurari wannan jawabin wanda mun ɗora a wannan tasha ta ta Zandar TV Cat. Baya da haka dai an ci gaba da tafiya rikici bayan rikici wanda kowane ɓangaren yake ta nuna cewa shi ma jan wuya ne. Inda a baya-bayan nan, idan ban mance ba, shekaran jiya Laraba, ƙasar ta Faransa ita ce ta bayyana aniyar ta na tsaurara wannan matakai domin nuna ƙin jini da kuma irin yadda ƙasar ta Algeria take ɗaukan matakai akan ma'aikatan diflomasiya guda huɗu na ƙasar Faransa wanda take tsare da su sama da watanni 3. Wanda ita ma ƙasar ta Faransa a nata ɓangaren tana tsare da mutum takwas, daga ciki har da wani babban ma'aikaci na fannin diflomasiya wanda yake tsare a wato wanda yake tsare a gidan ɗan kande a ƙasar ta Faransa. Yana da kyau mu ringa dibawa mu kuma ringa fahimta abubuwa da dama, musamman ma a wannan faɗa na ɗan Juma da ɗan Jummai wanda dukkan su ba mutanen ƙwarai ba ne ba. Ita ƙasar Faransa dama kowa ya san tsohuwar kura ce, yadda ta yi fice wajen dagula al'amari a ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashen da ta yi mai mulkin mallaka. To kasantuwar ita ma ƙasar Algeria wuyan ta isa yanka, wanda tana ɗaya daga cikin ƙasashen da aka ayyana a matsayin ƙasashen da suke rura wutar ta'addanci a ƙasashen Afirka, musamman ma yankin Sahel. Inda ita ma tana da tata rawar da take takawa wajen bunƙasa harkokin ta'addanci da kashe-kashe, musamman ma a ƙasar, wato a maƙociyarta ƙasar Mali, wanda ake zarginta da hannu dumu-dumu wajen horar da wasu manya-manyan jami'ai na ta'addanci wanda suke cikin ƙungiyar nan mai ɗauke da makamai, wato Azawad. Hada ƙasashen Turai wato gabaki ɗayansu sun ayyana ƙasar Algeria a matsayin ƙasa wadda ta shahara wajen tada zaune tsaye akan abin da ya shafi rikici a wannan ɓangarorin. Inda ƙasar ta Algeria ta ce wannan ba komai ba ne ba sai kawai gizo, wato wanda ake yi mata ko kuma a kira shi da zagon ƙasa wanda ƙasashen suka gama kai suke yi mata, shine martanin da ta mayar. Wanda a baya-bayan nan ƙasar ta Algeria ta sha kai ruwa rana da maƙotan ƙasashen ta irin Morocco, Mali, Niger da kuma wasu muhimman ƙawayenta wanda ta ɗauki tsawon lokaci suna damawa a ƙwarya ɗaya ana sha domin a manta. Sai dai a wannan lokaci komai da komai ya lalace ma ƙasar, inda a halin yanzu ba ta da wata tsayayyar aminiya wadda za a iya kiranta a ce a matsayin ƙawa wadda suke na'am na'am da su a fannin diplomasiya. Sama da watanni 7 ƙasar take faman rikici da makwatan ƙasashen ta, wanda har a halin yanzu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, duk da cewa wannan abu ne wanda yake da ƙarfin gaske kuma zai yi wahalar magancewa ko da an samu daidaito, to zai kasance kowa a cikin zuciyar shi akwai haushin kowa. Idan za mu iya fassara wannan rikicin, za mu iya cewa alhaki ne ko kuma ƙaiƙayi ne kuma akan masheƙiya, duba da yadda ƙasashen suka yi fice wajen tattauna akan batu da munahuci na yin yadda za su lalata al'amarin wasu ƙasashe. Musamman ma yadda suka fahimci wasu ƙasashen suke ƙoƙarin tasowa ko kuma ganin yadda ƙasashen suke ƙoƙarin ɗaukar matakai wanda yake da kyau su ɗauka domin kyautata rayuwar ƙasarsu da al'ummar ƙasashensu. Duk da kasantuwar ƙasar tana da Alaƙa ko kuma yarjejeniya ta tsaro tsakaninta da ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda aka rantaba hannu tun wato watanni da suka gabata, wanda aka rantaba hannu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, kuma aka ƙara jaddada wannan yarjejeniyar a ƙasar ta Algeria, inda ma'aikata ko kuma jami'ai da ministoci na ƙasar Jamhuriyar Nijar suka yi wata tahiya ta musamman watannin da suka gabata, wato farko-farkon wannan shekarar. Sai dai hakan bai hana lalacewa al'amarin ba, yadda ƙasar ta ɗauki mataki na halbo jirgin, wato jirgi mai saukar angulu na ƙasar Mali, wanda shine ya sanadiyar lalacewar komai da komai a wannan lokaci. Idan za mu iya bayyana wannan abin a takaitattun kalmomi, za mu iya cewa ƙasar da ta Algeria ta zama kariya ko kuma kura wanda har ɗan gida bata bari ba. Wato zagon ƙasar ta da yadda take ɗaukan matakai marasa daɗi ga aminoninta wanda suke shirye su mara mata baya a lokacin da take cikin wani yanayi. Kamar ƙasar Mali, yadda ta taimake ta lokacin da take yaƙi da uwar gijiyarta Faransa lokacin da take yaƙin mulkin mallaka, sai dai kuma lokacin da ta samu matsayi da mataki, hakan bai hana ta yi ma ƙasar ta Mali zagon ƙasa ba da niyyar sanya buri na ganin cewa ƙasar ta zauna a matakin ƙasa wajen ci gaba da tattalin arziki. Yana da kyau mu ringa ɗaukar darasi da kuma fahimtar wasu muhimman abubuwa a cikin wannan rikicin. Ba sai mun bayyana muku komai ba, amma abin yana da alaƙa da mu kai tsaye, domin in kun gane akwai wasu muhimman abubuwa wanda ya kamata mu ƙaru da su kuma mu fahimta, ya kuma sanya muna ci gaba da sanya ido akan yanda ƙasashen suke gudanar da al'amuransu, musamman ma yanda ba a ɓoye komai, komai da komai ana yin shi bayanan nasu. Mu dai fatanmu shine Allah ya ci gaba da tona asirin fuskokin da suka ɓoye mana wajen ƙulla masifu da kuma dagula al'amari na ƙasashenmu da kuma ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a cikin ƙasashenmu. Ba za mu tsaurara bayanai ba, domin na san da dama daga cikin masu bibiyanmu suna da masaniya yadda muke kawo jawabai lokaci bayan lokaci duk lokacin da muka samu wata masaniya ko kuma wani bayani wanda ya kama da wannan. Shi ya sanya muka bara muku abubuwan cikin duhu, domin yana da kyau ya zamanto ba komai ake bayyana ma mutum ba, wato a ringa gaya ma mutane kalmomi, wato baƙin, wato kurman baƙi wanda fassarar sai mai ilimi.